Assalamu alaikum. Ɗan ƙasa. Ya na ganka a makale a nan? Ɗan ƙasa, lafiya na ganka a makale a nan?
Ke, wai barin tambaye ki, da ba za ki ganna a makale ba. Wai yanzu banda rashin kunya, babu tsoron Allah, babu komai, wai har masu laifi, tsofaffin barayi, wai su ne za su fito suna magana akan mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari? Saboda Allah, wannan wani irin rayuwa muke ciki? Ta zamani ya kai na marasa kunya har suna da bakin magana. Fi sabilillahi, kun durguza ƙasa, kun lalata ƙasa, kwashe arzikin ƙasa, kun zuke talaka, kun lalata 'ya'yan talaka da daba da shaye-shaye, kun lalata mutane, wai har ku kuke da bakin magana akan shugaban kasa Muhammadu Buhari? Yanzu kowa ya san tsakanin APC da wa'ancan jam'iyyar yaƙi ne tsakanin fari da baki, tsakanin gaskiya da rashinta, tsakanin talakawa da azzalumai, ko ba haka ba ne? Wai amma wai har wani ne yake iya fitowa, ko yake fitowa ya magana, wai ai lokacin wai suna cikin sai da suka shiga suka dafa wa Muhammadu Buhari sannan ya ci zaɓe.
To amma wani gwamna ne wannan?
Gwamna ne ya san kansa, ya san kansa, uban ɓanɓar ma. A to a Najeriya akwai gwamnan da daga sauka zuwa yanzu ya yi prison sau biyu in ba shi ba? Shi kadai ne ya yi prison sau biyu saboda rashin gaskiya, saboda almundahana da badakala, ko ba haka ba ne? Amma in ba haka ba, yaya za a ce shugaba Muhammadu Buhari duk lokacin da ya tsaya zaɓe kusan sau uku ko na huɗu, sau ɗaya ne kawai na tabbatar kila an kada shi, amma sauran duk munamuna ake yi, munamuna ake yi. Shugaba Muhammadu Buhari ko shi kaɗai ya tsaya yanzu a Najeriya gam ya tsaya, Allah zai ci zaɓe, saboda ai dai Buhari Allah ne ya shi, Allah ne ya turo shi, ya bashi wannan shugabancin dan ya ceci talaka da aka zalunta ake cutar su. Talakawa da gaba ɗaya aka kusa ruguza Najeriya, na Lume yana can, na Togo, na Kamari yana can, duk mu watsi mu bar ƙasar kawai sai dai ta koma filin yaƙi, ko ba haka ba ne? Amma ba gaira babu dalili, wai wannan wai dan rashin kunya, dan rashin kunya ka zalunci talakawa, ka ebi kuɗaɗe, ka je ka abin nan, wai haka ke zuwa kana magana wai to shikenan mun yadda sa a ce ma wayancan da kake magana sai da suna ciki sannan shugaban ƙasa ya ji. To da yanzu da ba sa ciki, tunda yanzu mun tace mun tantance duk wani azzalumi da tsohon kartagi da tsohon azzalumi da tsohon barawo sun fita daga jam'iyyar. Saboda haka da izinin Allah sai mu gani zalunci ne zai winin ko kuma a'a tsantsar amana da gaskiya, shi nake so in sani.
Na gode, na barka lafiya.